Ibrahim Pantami. To, abin da yake bani mamaki shine yadda ake sharing abun 'yan Gombe, yadda ake murna, misali musamman 'yan APC, kan cewa zaka ce ma kamar sun ci zaɓe ne. To, ban ga abin murna ko farin ciki ba idan wani ya sa kyamara ko ya zagi uban wani. To, kana ganin kai naka uban ya tsira ne? Wallahi idan wani yake ɗaukar nauyin Rarara ya wannan abu, wallahi Rarara sai ya zagi ubansa. Yadda ke da Rarara ya wuce tunanin ka. Rarara, ka dubi yadda Kwankwaso ya ɗauko shi ya haska shi, amma a duniya yanzu babu wanda ke zagi wanda fi Kwankwaso. Amma ka duba, bai hana Kwankwaso samun achievement ɗinsa ba, bai hana Kwankwaso ba. Ka dawo ka duba Rarara, yadda Buhari ya masa, ya ba shi dama iya hawan kan kowane gwamna a ƙasar nan, iya hawan kan kowane minista a ƙasar nan, directors nan gaba ɗaya suna ma tsoronsa, amma sanda zagi Buhari. Rarara kenan. A baya bayan ka duba Barau Jibrin Maliya, sanda ya zage shi. Saboda haka mu Gombe yanzu da yake an mana wayo, wadda a nan yake zuwa ya haƙi gold da zinari. Muna da mawaƙa a Gombe wadda suna waƙa suna bin gwamnati, irin Umar Babba ɗan Umma, wadda na ga tallan gwamnatin nan yake binta, amma kawai ba za a taimake shi ba saboda shi ɗan jihar Gombe ne. Akwai abin da nake so mutane su gane kan cewa gidan gwamnati da gwamnati na Gombe, amma masu mulkin ta ba sa Gombe, masu mulkin Gombe ba sa Gombe. Mulkin mu riga mun yi kuskure wanda ya tafi wani waje. In Allah ya dawo da shi, sai mu gane kan cewa mun ji kuskure. Shi ne gaskiyar magana. Mu gane wani abubuwa. Gwamnati ba namu ba ne yanzu, jiha ce tamu, amma gwamnatin ba namu ba ne. Amma sai mai hankali zai duba, idan kai full ɗan jihar Gombe ne, musamman Gombe North, babu wata dama da za baka a jihar Gombe. Wallahi in ka duba ko irin su Aminu Gudan nan, takarar da aka hana su saboda 'yan jihar Gombe ne fully. Bayan nan ba dukkan wani quality suna da shi. To, Rarara don ya zagi malam sai me? Rarara ba zai hana gobe zuwa ba, Rarara ba zai hana gobe tafiya ba, ba abin zai hana a cikin destiny. Ka dubi halittar Rarara, ka dubi halittar malam. Allah ya riga ya fifita wani akan wani tun daga halitta. Rarara, Allah ya yi ka baki, ya yi ka mummuna, hancinka ba kyau, idonka ba kyau, bakinka ba kyau. Allah ya dagula rayuwanka tun daga halittanka. Allah bai ka da kyau ba. Ba muna kushe halittan Allah ba ne. To, ka dubi malam, Allah ya yi safari kyakkyawa, ga hadisai, ga Qur'ani, ga boko, ga tarbiyya, ga sanin abubuwan mutane. Akwai bambanci a wani abubuwan. Idan ka dubi yadda kuma misali kan cewa ɗan takarar gwamnati suke bayani kan cewa shi an haife shi a gidan mutunci, a gidan da ba a ƙarya, wannan kuskure ne yayi. Wanda da suturanka da abincinka da rayuwarka duka kuɗin taba ne. Gidanku ba a sai da kuma sai taba. Taba tarbiya ne? Ba tarbiya ba ne. Wanda rashin ɓata tarbiyyar jihar Gombe rabi ma ku ne. Ba tarbiya ba ne, ba abin alfahari ba ne. Idan ka san na faɗa ba san mayarwa ba. Wallahi ba muna PDP ba ne kuma muna goyon bayan malam ba, saboda shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami international scholar ne wadda duniya da suke wawansa. In ka duba, sai mu Allah ya ba mu shi a jihar Gombe, dole mu riƙe shi da kyau. Dukkan wani abu zai taɓa kimarsa, wallahi za mu magana akai. Wasu suna tunanin kan cewa a Bentos an bashi kwangila, a Bentos ya koma PDP, Bentos ba abin da bana ji. Ni dan ADC ne, dukkan wani activities na ADC da ni ake yi. Amma a taɓa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ko mutuncinsa, saboda malamin mu ne, muna ajiye maganar siyasa a gefe, mu dawo maganar daraja. Dukkan 'yan takarar babu mai darajarsa. Siyasa wata aba ce daban, amma mutane suna duba son ransu da sun buƙatar su, saboda duk abin da suke so. To mu misali kan cewa Allah ya riga ya gaya mana darajar malamai da kimar su, to magana Allah muke bi, ba na siyasa ba. Rarara da in yi waƙa misali kan cewa iya haɗa kan mutane ne, yanzu kuma farraka su yake yi. Misali idan ka je Kano kanta, ya raba Kano kusan gida 10. Ba wani achievement zai kawo APC a yanzu, babu ita. Duk waƙa da yayi fita ake a jam'iyyar, ba kamar da ba ne. Mutane su gano abubuwan. To mu 'yan jihar Gombe, tunda an riga an rena mu, misali kan cewa ana ɗaukar dukiyar mu ana bashi, ya ɗebo karuwai a zo a ɗauki filaye a ɗauka a ba su. To wannan abu da ake yi, misali kan cewa me ci gaba ciki? Kai kana a jihar Gombe kana haya, kana nan abun zaka ci baka da shi. Yanzu muna da manya-manyan mawaka a jihar Gombe wanda suna bin gwamnatin nan sau da kafa. Kamar yadda na faɗa a baya, Umar Babba ɗan Umma, Irin bin gwamnati da yake yi, da yabonta da yake yi, da waƙa da yake mata, wallahi in ɗan wani gari ne sai an bashi wani abu. Amma tun da an gane jininmu ne na Gombe, ba buƙatar sa. Mutane, ya kamata ku dawo cikin hankalinku. Siyasa shine kai tallan wanda kake so, ka faɗi manufansa, ka faɗi abin da zai yi, Allah ya bashi dama na gari. Wannan shine siyasa. Amma yadda suke da cin mutunci da zage-zage daga su har 'yan takarar nasu, idan aka ci gaba da faɗe-faɗe, misali kan cewa muna da abubuwa zan faɗa kan kowa, yadda ka san nawa haka san naka. Malam a Gombe ba mutum ba ne ɓoye ba, kuma Malam a Gombe ba mutum ba ne wadda za ka zo ka wani ƙarin bayani akan sa wadda ba a sani ba. Irin bayanin su Nasiru Nafi'u Scorpion, ka kafa kyamara kana ta rantsuwa, ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan, kai ka ɗauka wani shine siyasa. Kuma iya kiran kansa wai komanda ne 'yan gwagwarmaya. Kowa ba shi komandan? Shi da kansa ce shi komanda ne, ba wanda ya ba shi komanda. Idan ko shi komanda ne 'yan gwagwarmaya, a ina aka ba shi komandan? A duk bayanansa da yake yi, misali Scorpion, in ka duba kan cewa ba zai iya kiran mutane su shigo APC ba, ba zai iya ba. Shi kullum iya abu ne da barazana da hanci ne da ashar. Wannan shi ne siyasa. Siyasa ana bi abu ne da lalama da nasiha da jan hankali. Wannan shine siyasa. To muna kira ga babban murya Rarara, da kai da magoya bayanka 'yan jihar Gombe, kun yi a banza. Ba a canja tuwo suna. Ko duk abin da ya faɗa a waƙan nan, in malam yayi, kai ne zaka gaya mana? Ba ka za ka gaya mana ba. In malam yayi, mu ne za mu gaya maka malam yayi. Saboda haka in Allah daga darajar mutum, mutum bai sai sauke shi ba. Da haka muna dare da kowa, duk wanda fito ce cas akan maganar malam. In ka zo ka ce kai tallan ɗan takaranka, jam'iyyarka, ba za mu kula ka ba. Mu ma tallan wata jam'iyya muke yi, mu ma ɗan wata jam'iyya ce kuma ita muke so. Amma ka zo ka taɓa kimarsa kuma mutuncinsa, mu ba za mu bari ba, ko kuma ni ba zan bari ba. Wannan al'ada ta ce. Ɗan takarar gwamna na Dr. Bala Bello Tinka ne, kuma shi nake talle, kuma shi nake so. Ka gane? To amma na ka zo ka taɓa mutuncin Isa Ali Ibrahim Pantami saboda siyasa haka kawai, ni Babangida Ventures, jahilci na bai kai haka ba gaskiya. Ni ba jahilin ɗan siyasa ba ne. Domin mutane ne wanda muke da tarbiyya, muke da hankali, muka duba gobenmu. Akan buƙatar wani ba za mu ci mutuncin mutumin da Allah ya ce kar a yi ba. Mutum ko da ƙanƙasaccen mutum ne shi, bai kamata ci mutuncinsa ba. Amma kaga yadda ake yi a jihar Gombe, an ɗauka kan cewa gwamnatin mun kawo APC da adawa, da adawa muka kawo APC. APC da mu aka kawo ta, duk abin da aka yi da mu aka kawo ta. Mu muka kawo APC nan da adawa kuma, ko ta zo ko ta yi mulki. Mun ce yanzu ba ma so, sai me? Wanda kan cewa duk kamfen ɗin APC karkab kowa ya sani a Gombe nan da mota na yi, mota ta tawa da ita ne kamfen ɗina. Amma tun da aka gwamnati na bai wuce da shekara ɗaya ba, nake hawa acaɓa har yanzu. Bai hana mu gode wa Allah ba. Saboda haka mu muka zama APC, ko mu muka kalli illanta. Mu talakawa ai ba za mu manta da APC ba. Dukkan wani yare ta gaya mana. So Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a. Kuma ya Allah ka dubi zuciyarsu, idan ya fi namu kyawu, ya Allah ka ba su wannan mulki. Ya Allah ka dubi namu, idan namu ya fi kyau, ya Allah, tun ƙarfe 8 na safe Allah ka lalata su, Allah ka ba mu nasara.